من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da darussanmu na tarihin makaranta Alƙur'ani su 10 da riwayoyinsu. Darasin da ya gabata mun ajiye a kan tarihin Imamu Warsh, ma'ana mun kai ƙarshen tarihinsa, za mu tashi manhajinsa a cikin ƙira'a insha Allah. Muna cikin wannan littafi na Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi, Tarihul Qurra al-Ashara wa Ruwatihim. Na'am. Manhaju Warshin fil qira'a, wato manhajin Imamu Warshu a cikin ƙira'a. Yancin manhaj, hanyoyin da yake bi na karatun Alƙur'ani, tun daga hukuncin basmala da hukuncin mudud da hukuncin hamzat da sauran dai abin da ya shafi hukunce-hukunce na karatun Alƙur'ani, inda ya saba ma abokinsa shine Imamu Qalun da kuma wasu makaranta. Yace na farko, lahu baina kulli surataini thalathatu awjuhin, yana da fuskoki guda uku tsakanin kowace sura guda biyu. Fuska ta farko albasmala, akwai basmala. Ta biyu as-saktu, akwai saktu. Ta uku alwaslu, akwai alwaslu. Wal wajhani, fuska guda biyu, as-saktu wal waslu, bila basmala, su ba a basmala idan an yi sakt, haka ba a basmala idan an yi waslu. Walahu bainal anfali wa bara'a ma li Qalun, yana da abin da ke ga Imamu Qalun tsakanin Anfal da bara'a. Karatu ya gabata, Imamu Qalun shi yana da basmala kawai tsakanin kowace sura, baya da saktu, baya da waslu tsakanin sura guda biyu. Ya gama wannan sura zai shiga wannan sura. Amma aka ce tsakanin Anfal da bara'a, to yana da fuska uku. Na farko aka ce akwai alwaqfu ko ka ce alqatu, amma dai an fi cewa alwaqfu, shine kai waqafi kawai ka shiga bara'a ba tare da kayi basmala ba kuma tare da ka sheda. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'a misali. Wannan ka tsaya ka sheda, sannan ka ɗauki bara'a, shikenan. Kamar dai kawai kamar ci gaba ne kawai, kamar sura guda ce maka haɗe, ma'ana kamar kawai ka gama wata aya ka shiga wata aya kawai, shikenan. Fuska ta biyu as-saktu, shine ka tsaya ba tare da ka sheda ba. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'a misali. Muna tsaya akan bara'a dan lokaci. Sai wasulu, sai ka haɗe. Inna Allaha bi kulli shay'in alimun, bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. To waɗannan su ne huskokin Imam Qalun, kuma su ne ke ga Imam Warsh, kuma su ne ma ke ga ainihin kowa da kowa ma. Na'am. Na biyu ya ce can shi Imam Warshu sai ya samu ƙari akan Imam Qalun. Can an ce Imam Qalun fuska ɗaya gare, basmala kawai. To shi ko Imam Warshu yana da basmala, yana da saktu, yana da waslu. Shine Imam Almutawalli yake faɗa a cikin manzuma ɗinsa wadda tafi shahara akan wato Hidayatul Murid, yake cewa qad zada baina suratayn sukutahu wa waslan, wa ba'du inda dhi sakti basmala bi zuhrin, wa an dhil wasl yaskutu indaha, wa hiya arba'un, wailun wa wailun wala wala. Duk an riga dai an san bayanin wannan a cikin littafin wato Manzumatul Mutawalli ko mu ce Hidayatul Murid da sauran dai littattafai na Imam Warsh. Sai ce kamar ka ce misali, inna shani'aka huwa labtar, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun, inna shani'aka huwa labtar, qul ya ayyuhal kafirun.
Inna shani'aka huwa labtar. Qul ya ayyuhal kafirun. Wannan su ne huskokin Imam Warsh. To kuma kowace tsakanin sura da sura haka zai yi su. Na'am. Banda wancan huskokin da ka sani na basmala, in ka ɗauki huskar basmala ita ma tana da huska uku, shine tsakanin haɗewa da rarrabewa da yanki na ƙarshe. Su ne kamar ka yanke sura ƙarshe ka haɗe basmala da sura wato wadda take bi mata. An riga dai an san wannan cikin Hidayatul Mustafid da sauran littattafan tajwidi, ba sai mun ta maimaitawa ba dai. Na'am. Na biyu, lahu fil maddaini al-munfasil wal muttasil al-ishba'. Yana da ƙosarwa. Me yake cewa ishba'? Shine ƙosarwa harka shida, wai ka ja madda sai ka ƙoshi. Ba ana nufin wai sai lumfashinka ya ƙare ba, kamar ana nufin dai da ka kai harka shida to ka ƙoshi haka nan, ka bari haka nan, ka tsaya haka nan, shine ma'anar ishba'. Sai aka ba da wannan ibara ɗin, kamar yadda ake kiran imala kubra a ce ne ana ce da ta al-idja'. Idja' ka kwantar da ita gaba ɗaya baki ɗaya, ka ja ta imala, to sai a ce idja'. To shi ma haka ake kiran harka shida a ce al-ishba'. Na'am. Muttasil da munfasil duka harka shida shida. Misali da zai ce mu ce waja'u, misali waja'u abahum, kaga waja muttasil ce, u abahum munfasil, tunda u daban abahum daban. To kuma tunda munfasil da badal sun haɗu, to zaka aje badal ka ɗauki munfasil. Nan wurin baka cewa maddul badal, sai in an tambaye ka u kawai an tsaya u sai ka ce badal. Amma da an ce abahum, an hada da abahum, sai ka ce al-munfasil, al-maddul munfasil, baka cewa maddul badal kuma. Yake cewa wa sababa maddin idza ma wujida fa inna aqwa sababain infarada. Mun ba da misali ne na haɗuwar munfasil da muttasil a kalma ɗaya. To duka harka shida shida za kai ga Imam Warsh. Sabanin wasu suna rabi tsakanin munfasil da muttasil a wurin tartibin madda, wurin jan madda. Yake cewa wa munfasilan ashbi' ka muttasilin, inji al-Mutawalli. Walahu fi maddil badal, yana da a cikin maddul badal nahu kamar ka ce amanu, imanan, utu, manamana, quluhiya, amantum da sauransu dai. To yana da thalathatu aujuhin, fuska uku. Na farko alqasru, akwai qasru shine harka biyu kawai, kaman kira'a kowa da kowa kenan, bi miqdari harakatayn, gwargwadon harka biyu. Wa idza laqul ladhina amanu, amanu shikenan. Wat tawassut, sai tawassut tsaka tsaka shine harka huɗu. Wa idza laqul ladhina amanu wa na'am, ya ce bi miqdari arba'i harakatin, gwargwadon harka huɗu. Wal maddu yana da ja bi miqdari sitti harakatin, gwargwadon harka shida. Sai ce wa idza laqul ladhina amanu. Walahu fi harfin lin alwaq. To kuma wannan badal din duka ko da hamza din an canza ta, to waɗannan fuskokin dai suna nan. Abinda ake cewa canzawa, ko da an yi naqalu, taghyiri da naqal ko da tashil, to duka dai waɗannan huskokin suna nan guda uku. Misalin naqal kamar ka ce mana mana, kaga ai baka ji hamza din ba, ba a ce amana ba, an riga an yi wato ibdalinta, tunda an mana mana man amana, to sai an ka ɗauko wasalinta sai an ka ba nunun, ita kuma sai an ka shafe ta, ma'ana an ka hasfe ɗinta, saboda tunda alif ya riga ya zo bayanta, to sai a ce mana mana. To tunda dai tana nan naqal aridi ne, ita ko sabita ce tana nan, to tunda aridi ne to sai a batta akan hukuncinta, sai a ce mana mana, fuska ukun nan. Mana mana billah, mana mana billah, mana mana billah, suna nan huskokin guda uku. Ko kuma tashili kamar ka ce amantum, amantum. Qala fir'aunu amantum, amantum, amantum. To duka wannan huskokin dai suna nan ga Imam Warsh. Na'am.
Kuma ba'da hamzin thabitin aw mughayyarin fa qasrun, wa qad yurwa li warshin mutawwala wa wasatahu qaumun ka amana ha'ula'i alihatan ata lilimani muthila. Amma akwai inda aka toge wasu kalmomi wanda dai ba sai mun ta kawo su ba saboda lokaci, irin su Isra'il, kaga ila amma baya yi, irin Qur'an, irin Dham'an, irin mas'ulan, duka nan wurin baya da wata fuska in ba qasru ba, irin yuwakhidhu, irin iti, sanda ka tashi ituni bi kitabin, to baka cewa ituni, sai dai ituni har ka biyu kawai. Na'am. Na'am. Yace walahu fi harfin lini alwaqi' qabla alhamzati nahwu shay'an sau'a at-tawassut wal madd. Walahu at-tawassut wal madd, yana da harka huɗu, yana da harka shida. Fi harfin lin, a cikin harafin lin shine maddul lin, alwaqi' wanda ya abku ya zo qabla alhamzati, gabanin alhamza, nahwu kamar kace shay'an, kaga shay an samu harfin lin. Mene harfin lin? A samu ya'un ko wawun ɗaurarru amma fataha ta gabace su. Wallinu min haliya wa wawun sukina in infitahu qabla kullin u'lina, shine ake kira maddul lin, shay'an kamar sau'ata. Yace yana da tawassut, shine sai ya ja, sai ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan misalin ya'un kenan. Sai wawun, kamar ka ce sau'ata, fa'uwariya sau'ata akhi, fa'uwariya sau'ata akhi. Waɗannan su ne huskoki guda biyu ga Imam Warsh a gurin madullin. Ana kiranta madullin al-mahmuza mai alhamza. Akwai ghairul mahmuza kamar ka ce bait khawf, mahmuza kuma wadda alhamza ta zo. Walaysa fil qur'ani, a cikin walaysa fil qurra'i, a cikin qurra'u babu man yaqra'u bit tawassut wal maddi fil badal wal lin ghayrahu ko ghayruhu. Wato a cikin ƙurra'u gabaki ɗaya babu wanda yake karantawa da tawassul da maddi a cikin maddul badal dalin in banda Imam Warsh min tariqil Azraq, shi ma min tariqil Azraq. A tariqul Asbahani shi ma baya yi. Imam Warsh yana tariqa guda biyu, akwai Warsh, akwai Azraq, Yusuf al-Azraq, akwai kuma Asbahani. Al-Asbahani shi kamar mafi yawan manhajinsa kamar Qaluni ne, in banda wato naqal da ibdal na hamza da sauran dai wasu hukunce-hukunce a basita haka, ya fi karkata ga Imamu Qalun shi Asbahani. Amma da kaji an karanta shay'an ko sau'ata, to lalle wannan riwaya Imamu Warshi ce min tariqil Azraq, shi kadai yake da wannan. Haka da kaji mana mana ko amanu an ja, to wannan ka tabbatar da Imamu Warshu ake yi, kuma min tariqil Azraq ba min tariqil Asbahani ba. Na'am. Na uku yace yaqra'u al-hamzataini al-mujtami'ataini fi kalimatin bi tashil ath-thaniyati minhuma bayna bayna. Imam Warsh yana karantawa da tashilin alhamza guda biyu, wato alhamza guda biyu sanda suka haɗu a kalma ɗaya, to yana karantawa da tashilin ta biyu. Shine me ake kira tashili? Shine sawwaƙewa, ma'ana kada a faɗe ta yadda take alhamza ɗin, a ɗan canza ta ta yi sauƙi, shine ake kira tashil. A ɗan surka, kamar ka ci kamar magani ne irin mai ɗacin nan, to ya yi ɗaci sosai, sai a ce a ɗan ƙara ruwa, sai a ɗan surka. Kaga yan ka surka zai ɗan rage kaifi. Wani ma za ga in zai sha Coca Cola ko Maltina ma sai ɗan ƙara ruwa ya rage mata kaifi, musamman masu ciwon suga haka. To ma'ana wai ta ɗan rage, ko kuma irin ruwan zafi, shayi mai zafi, za ka ga wani sai ya ɗan ƙara ruwa ya ɗan rage zafi. To alhamza tana da nauyi. Larabawa suna jin wayan faɗin alhamza saboda tana ƙarshen maƙogaro, aqsal halq. To kuma tana da cikin harufa shidda, harufa masu ƙarfi.
To hito da ita ga ta da ƙarfi kuma tana can ƙurya. To kaga ko ɗauko abu mai nauyi daga rijiya a ce ka fito da dutse, kaga ai akwai nauyi, kaga yana can ƙasa. Kaga ruwa ya fi sauƙin fitowa bisa ga a ce dutse ka ɗauko shi. To tunda tana da wannan, sai ta samu canje-canje da yawa ita alhamza. Ba harafin da ya samu canje-canje da yawa, taghayyirat irin hamza. Tana da gasunan dai ibdal, su naqal, su tashil, su harf da sauransu dai haka. To shi yasa Imam Warsh yana sauwaƙe ta, a mafiyar Larabawa suna sauwaƙe ta. Baina baina zai karanta ta baina baina, wai tsakanin alhamza da alif, ko kuma shine da wato da madda. In an ce madda shine sautin madda, sautin alif. Sanda kace misali ya, to wannan a da kace ya, to wannan sautin na, to shine ake son ka ɗauko alhamza sai ka haɗa da shi, sai ta koma ha ha, ba a ba, ba ha ba, sai ta koma ha. Waɗansu kuma na cewa tunda tana fita tare da ha'un wuri ɗaya, to sai ta ɗan shaƙo ha'un, ta ɗan shaƙo ha'un, sai ta kuma ha, kama ha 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 ha. Wasu kuma ha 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 kawai shi kenan. Wato akwai mazahibu dai akan abin da ya shafi shi tasiri din, illa wanda ya fi shahara shine wato ta koma kaman sautin alif mai madda kenan, ha ya. Min ghairi idkhalin, baya idkhal, ma'ana baya shigar da alif tsakanin hamzojin guda biyu. Mun san Imam Qalunu ina idkhali ko anzartahum, to shi Imam Warshu baya wannan idkhali, sai dai ce a anzartahum, da ɗayan fuska biyu da zai kawo a cikin bayaninsa insha Allah. Yace wa ibdaluha harfa maddin alifan, kuma yana da fuska ta biyu shi Imam Warsh min tariq al-Azraq, shine yayi ibdalin ta, wato ta koma a harafin madda gabaki ɗaya, sai ta koma alif. Maimakon anzartahum sai ta koma a kawai shikenan, anzartahum, sai ya ja harka shida idan ya ibdali. Wannan yana jan harka shida, wato idan ya kasance harafin da ya zo bayan ita alhamza ta biyu ɗin ɗaurarre ne. Kaga da kace a hamza ta farko kenan ko ta istifhami, to anzartahum wannan hamza ta biyu ɗin ta ikhbar mai ta ɗaure nunun, anzartahum, anzartahum. To idan ka ja sai ta koma kamar almaddul lazim almukhaffaf alkalimi, sai ta kuma kamar al'ana kenan, sai ka ce anzartahum, tunda an samu sukuni biyu sun haɗu, ga na a na alif, ga an, ga sukunin nun. Walazimun in sukunu nijtama' waslan wa waqfan, abin nan in sukunu usila waslan wa waqfan ba'da maddin tuwila, to sai ta kuma matsayin almaddul lazim kenan. Amma idan an samu a wato harafi mai wasali bayan hamza din, to nan wurin ba a ja harka shida, sai dai a yi tasili ko a ja harka biyu kawai. Kamar ka ce alidu, kaga a alidu ne, a alidu, kaga an samu lamun ko lamun nan wasali gare, to baka cewa alidu, a'a, sai dai alidu ko alidu shikenan. To kuma sanda kace alidu, kaka ɗauka madul badal ce, ba madul badal bace, ana kiran shi kawai ibdal. Na'am. Amma idza kanat maksura aw madmuma, amma idan hamza ta biyu ta kasance mai kasra ko mai damma, falaysa lahu fiha illa tashil, to baya da ibdali a gurin, sai dai tashili kawai, saboda kasra fataha ba za ta ja ya'un ba in dai ba lini ba. Haka damma, wato fataha ba za ta ja damma ba, saboda haka sai a yi tasili kawai. Kamar ka ce misali a innaka, a innaka la'anta Yusuf, to baka cewa bai ma yiwa, tun baka cewa a annaka, a'a, sai dai a innaka kawai shikenan, a innaka bakin nan haka dai za ka karanta. Haka a unabbi'ukum, suka ce misali qula unabbi'ukum, qula unabbi'ukum, a ulqiya, a unzila, nan wurin tasiri kawai za ka yi ba ibdali ba. Sai wurin mai fataha da fataha, a anzartahum Ko a alidu, nan ne zaka ibdal kamar yadda bayani ya gabata. Ina ga lokaci ya isa ko? Lokaci ya yi ko? In mun shiga ta biyu, bayani na biyu, kila lokacin zai tafi. Saboda haka ko kuma na iya ciki shi. To bari mu shigar da shi tunda sai mu gama da sai mu zo da ibdali kuma. Yusahhilu alhamzata na huɗu, ya ce yusahhilu alhamzata athaniyata min alhamzataini almujtami'ataini fi kalimataini almuttafiqataini fi alharaka. Yana tashilin alhamza ta biyu na hamzoji guda biyu waɗanda suka haɗu a kalma biyu waɗanda suka haɗu a gurin wasali, wato sai ya tashilin alhamza ta biyu ɗin. Kamar ka ce ja'a amruna, ja'a amruna, sai ka ce ja'a amruna ha'ula'i in kuntum, sai ka ce ha'ula'i wa ha'ula'i in, ha'ula'i in kuntum sadiqin. Haka mai damma, walaysa lahu min dunihi awliya'u ulaik, ulaik, kaka ce ulaika da wawan, awliya'u ulaik. Na'am, saboda lokaci shi yasa ba za mu samu rerawa ba a karanta kamar a cikin qira'a. Na'am. Amma alham ina ya ce walahu ibdaluha harfa maddin, yana da ibdalinta ya musanya ta ta koma harafin madda. Mai fataha fataha sai ya musanya ta bi ta koma alif, sai ya ce misali a tilqa'a ashabi misali, ko jaa amruna, sai ce falamma jaa amruna, ibdali kenan. Tasili jaa amruna shikenan. Mai kasra kuma haula in kuntum, haula in kuntum, sai ta kuma ya'un. Mai dhamma kuma sai ta koma wawun. Walaysa lahu min dunihi awliya ulaik, awliya ulaik, tasili kenan. To sanda kace ulaika, kada wani ya ɗauka wannan wawan ne na ulaika an kaja, dan wannan iya cewa to an ce ba a cewa ulaika, gashi nan malam ya ce ulaika. A'a, wannan ta auliya u ai akwai hamza biyu, to wannan ta biyu da ita ce kan maida wawan, ba wannan wawan ba ne wanda yake gaban hamza ta biyu. Wannan wawan za'idi ne, ana rubuta shi ne wurin ar-rasmul uthmani, amma ba a karanta shi. Yana daga cikin harufan da ake rubutawa ba a karanta su, irin su alifin na la'auda'u wala irin la'azbahannahu fihi khair, inji mai Sheikh dan Abdullahi ibn Fodiyo a cikin Al-Fara'id Jalila yake cewa fihi khilafu lafzihi bi aidi la'awda'u aw nahwahu fi zaidi. Akwai abin da yake ga lafazin amma wurin karantawa kuma ba yadda lafazin yake za a karanta ba. To ula'ika ba a cewa ula'ika, amma nan sai a ce auliya ula'ika. To ula'ika ba wawan ne an ka ja ba, wannan hamza ta biyu ita ce an ka maida wawan, shi ake kiransa ibdali. Na'am. Yace amma alhamzatani almujtami'atani fi kalimataini almukhtalifatani fil haraka, amma hamzoji guda biyu waɗanda suka haɗu a cikin kalma wato biyu, ɗaya na ƙarshen kalma ta farko, ɗaya na farkon kalma ta biyu, wanda har wasalinsu ya saba, su ne nau'i guda takwas. Fil harka a gurin wasali, fa yaqra'u athaniyata minha ka Qalun. In an hada su dai gaba ɗaya nau'i takwas ne, nau'i guda takwas ne, su ne hamzatani min kalimataini. To nau'i takwas ne, tara ya kamata, amma sai ba a samu nau'in ta farko ba a samu guda ba, shine wanda ba a samu ba, a samu i'u ita ba a samu ba. Amma akwai lokaci dai ba zai bayar ba, kila darasi na gaba ko akwai zai yi mu shigar da su, ko kuma tsaya sai darasi na gaba sai dan suna buƙatar bayani. Ya ce fa yaqra'u athaniyata minhuma ka Qalun, yana karanta ta biyu daga ciki kamar Imamu Qalun. Misali kamar shuhada idh hadara, kaga a'i ne, to zai karanta am kuntum shuhada idh hadara kamar Imamu Qalun. Allau nasha'u wasabnahum, duka wannan kamar Imamu Qalun ne.
Da sauransu dai. Ina ga wataƙila darasi na gaba za mu ɗan ƙara bayanin su don suna da ɗan rikitarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.